Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, gashi na zo yau 26 ga watan 11 2024, zan nuna muku yadda ake trading da price action. Kamar yadda nake gaya muku, muna nan fa muna registration, amma fa mai buƙatar registration idan yayi sai January, sai 1st January zan fara karatu, saboda yanzu muna da ɗalibai muna karatu da su. A yanzu haka muna da ɗalibai a ƙasa muna karatu da su. So saboda haka idan kana buƙatar ka shiga makarantar mu, in kai registration sai January. Sannan duk wanda ya kira ka ya ce a makarantar mu ya kira ka daga makarantar mu ko ni ne, ba ma kiran kowa, ba ma cewa kowa lallai ya zo ya shiga makarantar mu, ba ma bibiyar kowa. In ka ga dama ka zo ka shiga, ba dole. Yawwa, ba ma cewa lallai mutum ya zo ya shiga. Duk wanda ka ga yana bibiyar ka scammer ne. Duk wanda ka ga yana bibiyar ka scammer ne. Ba ma bibiyan mutane mu ce su zo shiga makarantar mu. Yawwa, in ka ga dama ka ga yayi maka ka zo ka shiga, ka dage ka koya ka iya trading. In ka ga za ka je kai ta bige bigen ka, ka je can kai ta yi. Amma mu ba ma bibiyan mutane mu ce wai dole mutum ya zo ya shiga trade, ya shiga makarantar mu. A'a, ba ma yi. Duk wanda ka ga ya zo makarantar mu, wallahi shi ya kawo kansa. Shi ya kawo kansa. Yawwa, saboda haka ba ma tallata kanmu mu ta cewa ka ji mana ta bunka ta waya, mu kira ka ko mi maka text ko kuma mi maka email address, duk irin waɗannan abubuwan ba ma yi. Yawwa, duk wanda ka ga ya yi maka wannan ya ce Price Action Real Traders ne ko ɗaliban Price Action Real Traders ne, a'a, ba mu ba ne. Har ɗaliban mu sun riga sun samu wannan discipline ɗin, ba ruwansu, ba sa bibiyar kowa, ba sa kiran kowa. So saboda haka idan kana so ka yi registration, ya rage naka, da kanka za ka zo ka ce ina so in shiga makarantar ku, sai a tura maka da tsare-tsaren ka gani. Idan ya yi maka sai ka registration, sai ka, na tafi da bias ana, saboda na ga wani strong rejection ana, saboda nan pullback ne. Ka gani abinda price action yake koyawa kenan. Zai koya maka ka san movement na candle, abu na farko kenan. Sannan zai koya maka ka san yaya yanayin kasuwa take. Ka ga yanzu nan pullback ne mai kyau daga 200 EMA, sannan mun yi breaking 50 da 20 EMA. So kaga market zai yi sama, market definitely zai sama. So shi yasa kawai sai na shiga trading, na san sama zai yi. Yawwa, duk da muna consolidation area, amma market kaga ya daɗe yana consolidating da ka gani, sai je taɓo 50 EMA, sai rejection da ƙarfi, kaga sai na shiga trading. So ka gane cewa shi price action abinda kullun ke koya maka kenan, movement na candle, ya motsin candle yake, me ya kamata ka yi a kasuwa, ta ina za ka bi kasuwa, ta ina za ka control ɗin market ka samu riba. So abin da zai koya maka kenan. Yanzu dai kaga duk ɗaliban mu nan, duk ɗaliban mu sun san nan. Kaga nan mun yi karatun pullback. Ta ya za ka gane? Kaga market ya yi trend, trend, sai nan fa higher high, higher low. Za ka expecting higher high, higher low. Ka gani? Kaga pattern ɗin. Akwai abin da muke cewa N pattern. Ka gani? Tun daga nan za ka gane ya maka N ɗinka. Ka gani? So ta ya za ka yi, ina kake expecting market ya reverse? Sai ka zana wannan. Na zuwa. Duk da na ga market ɗin yana ta da momentum. Bari mu buɗe. Akwai strong momentum a market. Ka gani? Ka ga momentum? Ka gani? Yau wannan shi muke cewa momentum a kasuwa. Shi wannan muke cewa momentum. Yauwa, za ka ga market yana tafiya baya ƙaƙƙautawa. So kaga da yayo ƙasa, da yayo ƙasa sai in tafi da bias. Ka gani? Ka ga momentum? Ka gani? You see? Ka gani? Da a ce ya zo min below wannan round number sai in shiga. Eh, da ya zo min below round number sai in shiga trading. So kaga yanzu nan duk mun yi breaking gaba ɗaya, muna no man's land. Eh, muna no man's land. So a nan gurin ya za ka yi ka gane? Sai ka ɗauki Fibonacci retracement. Sai ka samu higher high. Ka gani? Sai ka zo lower low nan. Bari mu ga. Bari mu canza guri.
Ga wani guri nan, kaga na ga rejection, market bai trend bai kare ba. Eh, trend bai kare ba, sai ya zo 26 261.1 Fibonacci levels. A nan muke expecting market ya juya. So ka gani, na kuma tafiya da bias. Ka gani, saboda me? Ya yi rejecting daga 161 point 8 Fibonacci extension. So muna expecting ya tafi me? Muna expecting ya je ya taba 261.8 Fibonacci extension. Ka gani, ka gani, ka gani, na kuma tafiya da bias. Ka gani, na san definitely sai ya je wajen wannan Fibonacci extension sannan market zai juya. Ka gani, nan ne wajen juyawan mu. Ka gani, ka ga exactly ya zo, gashi nan. Ka gani, ya taba ya tsaya. Ka ga ya rejecting daga gurin. Ka gani, ka gani, ka gani, yana cokewa. Ka ga breakout ma na 261.8 Fibonacci extension. Saboda me? Saboda momentum. Haka ake gane momentum. Duk mai son ya gane momentum ya kalli bidiyon nan kamar so 20, ya kalli yadda candle suke tafiya, yadda na bi wannan trend din. Ka gani, in ka duba tun daga nan, ka ga a nan na tafi da bias, na ga momentum nan, na kuma tafiya da bias, na ga momentum nan, na kuma tafiya da bias, har na zana Fibonacci extension levels dina don in gana ina market ya kamata ya reverse. To kaga yanzu ba zan sake yin trading ba, ba zan bi momentum ba, ko da momentum zai ci gaba da tafiya. Saboda me? Akwai probability na reverse a nan, tunda na yi breaking 261.8 Fibonacci extension. So maybe zan samu fake breakout. Ba zan sake bin momentum ba ana. Ka gani, ko da zai tafi momentum din, amma ba zan bi shi ba, tsayawa zan yi ana. Saboda me? Saboda akwai probability na reverse, saboda na yi breakout na 261.8 Fibonacci extension. Kaga still yana tafiya da momentum ɗinsa, amma ba zan bi shi ba. So haka market yake. In ka iya price action, abin da zai ta koya maka kenan. Zai koya maka ya za ka yi trading, ya za ka gane kasuwa. Wannan bidiyon ma zan sa shi a YouTube channel saboda ɗalibanmu suka kalla sosai su gane movement na momentum. Masu yawan tambaya ya za ka gane momentum, haka za ka gani yana yi. Yadda za ka ga candle ɗin yana ta tafiya, ka gani, kar ka expecting ya respecting wani key level ya reverse. Kada ka kai reversal trade. Yawwa, ko da kaga market ya tsaya a key level, ka gani, ka gana duk momentum ne. Ka gani, ka ga yadda yake tafiya, ka ga tafiyar candle, ka ga tafiyar momentum, ka gani, ka ga ba wani kakauta. Ka gani, ka gani, ba wani kakauta. To kada ka sake kai reverse trade, kada kai reversal trade a irin wannan situation din. Abinda price action zai koya maka kenan. Yawwa, shi price action strategy ne wanda zai koya maka komai na movement na kasuwa, na movement na kasuwa. Ko da fa ba lallai sai a 1 minute ba, ko a 1 hour za ka iya gane tafiyan momentum. Za mu zo mu ringin shi a forex trading insha Allah, yanda market yake tafiya da momentum a higher time frame. Za mu yi kawai dai a lower time frame an fi ganewa fiye da higher time frame. So kaga still yayi breaking na Fibonacci extension levels. Muna no man's land har yanzu, kaga, amma tafiya ke ta yi, tafiya ke ta yi da momentum ɗinsa. So ka gani, price action kenan. Strategy ne wanda very very simple, amma me, idan ka tsaya ka koya. Kuma sannan makarantar muna tsayawa mu koya yadda ya kamata, muna tsaya mu koya yadda ya kamata. So ka gani, so ka ga wani strong momentum a nan, nan da nan ya faru. So ka ga gashi nan dai na yi trading guda uku based on momentum. A nan momentum bai fara ba, na samu, na san nan definitely market zai sama, ni trading dina a nan gurin. Sai na ga momentum ya fara, na so in shiga a wannan kasu, a wannan candle din. Na so in shiga trading a wannan candle din, momentum ya hana ni shiga. Amma kaga a wannan candle din sai na shiga trading dina. Ka gani, na ga still momentum bai kare ba, a wannan candle din ma na shiga trading dina. Ka gani, so kaga yanzu nan yana reverse. So haka ake trading da price action. So duk mai buƙata ya kalli bidiyon nan a YouTube channel, ya je profile din wannan account din, zai ga logon YouTube, ya danna, saboda YouTube ya fi nuna wide screen, zai nuna maka shi full yanda zaka gani yadda ya kamata, ba kanana ba. To zan ƙoƙari zan sa shi a YouTube channel, sai a je can a kalla. Da Allah a YouTube channel a rinki yin comment in an kalli bidiyo, sannan a rinki sharing, a rinki liking da Allah. Eh, zan sa shi a YouTube channel mai suna Price Action Real Traders. Sannan duk mai buƙatar registration ya min DM.
In tura masa da tsare-tsaren karatukan ya gani. Idan ya yi masa, sai registration, amma sai 1st January za mu fara karatu. Na gode, sai anjima.